Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Muradin Rai, wallafar Zainab Muhammad Chubadu. Hankalinsa ne ya ƙara da gunzuma fiye da na farko. Cikin yanayi na zallar tashin hankali ya ce, "Babu abin da zai same ki, Nur. In har ina numfashi a doron ƙasa, babu wani tsautsayi da zan bari ya same ki. Ki gaggauta kunna data ɗinki, I will be right there on time insha Allah. Just trust me, okay?" Salim ya yi maganar a mugun rikici. Tsagaita kukanta ta yi ta ce, "Please don't call the police, kawai ka zo kai kai kaɗai saboda gudun ƙaruwar wata matsalar, kaji." Katse kiran yayi da sauri yana kashewa, ya sori mukullin haɗaɗɗiyar motarsa ya yi waje tare da kunna bididdigin wayarsa. A ɓangaren Nur ɗin ma hakan ne, yana katse kiran ta yi saurin kunna data ɗinta. Faɗar irin tashin hankalin da Salim yake ciki abu ne mai matuƙar wahala, ko takalmi babu a ƙafarsa. Haka ya nufi jibgegiyar motarsa tare da buɗewa ya faɗa ciki ya yi mata key tare da jan wani irin ɗan iskar ribas ya nufi gate. Tun kafin ya isa gate ɗin ya fara zabga uban horn, don haka kafin ya iso gurin man ɗin ya buɗe masa makeken gate ɗin ya fice da wani mahaukacin gudu. Yana fita daga gidansu kan express ya cilla motar ya fara kwasar gudu kamar wani tsohon mahaukaci. A wannan lokacin gaba ɗaya duk wata nutsuwarsa gab take da barin gangar jikinsa. Sai da ya tafiya mai ɗan nisa sannan ya iso gurin. Tun daga nesa ya kashe hasken fitilar motar, ya sako da kafarsa wadda ko takalmi babu, da wayarsa a hannu ya dinga bin location ɗin da wayar ke nunawa. Ba tare da ya damu da hakan ba ya dinga taka kiraren da ke gurin. Duk kafarsa ta farfashe har tana jini saboda tsabar rashin sabo da wahala. Fankon mota ya ci karo da shi yana ci da wuta, saura kaɗan ma wutar ta gama mutuwa. Ta gefen motar ya raba ya wuce har zuwa bakin kogon da su Nur ɗin suke ciki. Ajiyar zuciya ya sauke, lokaci guda kuma ya kunna flash ɗin da ke jikin wayarsa. Yana haskawa ta ɗago tana kallon sa tare da ƙoƙarin sake fashe masa da kuka. Ya yi saurin dakatar da ita ta hanyar miƙa mata hannunsa. Kin karɓa ta yi, lokaci guda kuma ta nuna masa Abu Hatim da ke kwance baya numfashi cikin fararen kayan da ke jikinsa. Zaro idanuwa Salim waje ya yi cikin yanayi na zallar tashin hankali ya ce, "Wane ne wannan kuma? A ina kika samo shi?" Share kwallar take idanuwanta ta yi a gajarci ta ce, "Don't worry Salim, it's a long story, amma zan maka bayani daga baya bayan mun tsira daga bala'in da ke bibiyar mu, kaji?" Ta ƙarashe maganar ta ɗago kan Abu Hatim da ke kan cinyarta. Da ƙyar suka iya fitar da shi daga cikin ramin saboda yana da cikar zati sosai, don ba irin mazan nan ba ne gama gari wanda ido ya saba gani ko da yaushe ba. Ƙarfi sosai ya sa ya kinkime shi ya saba a bayansa. Da ƙyar da su goshi suka isa gaban motar suka saka shi a baya, sannan ta rufe ta zagaya mazaunin gefen Salim ɗin ta zauna. Zai yi magana kenan ta yi saurin katse shi ta hanyar cewa, "Ka yi sauri mu bar gurin nan, idan ba haka ba komai zai iya faruwa da mu." Shiga ya yi zauna tare da yi wa motar key suka bar gurin. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa sannan Nur ta haura bayan inda Abu Hatim ke kwance ta fara ƙoƙarin cire masa fararen kayan da ke jikinsa. Ya rage daga shi sai normal kayan da ke jikinsa. Sauke glass ta yi ta watsa kayan waje, sannan ta sa hannu ta fara danna saitin zuciyarsa saboda numfashinsa ya dawo, amma shiru kake ji. Hannu ya sa ya kunna mata hasken fitilar da ke cikin motar ta yadda za ta fi jin daɗin gudanar da aikin nata cikin sauƙi. Bakinta ta kai saitin nasa da nufin ta bashi taimakon gaggawa. Salim ya daka mata wata gigitacciyar tsawa wadda sa ta faɗa kan Abu Hatim ɗin ba tare ta sani ba saboda wata masifaffiyar wutar kishin da ke cin zuciyarsa. Stiyarin motar ne ya fara ƙoƙarin ƙwace masa, bisan lokacin da ya taka wani ɗan banzan birki ba, ya juya a zuciya yana kallanta. Tsayar da motar yayi lokaci guda kuma ya kifa kansa a saman stiyarin motar yana sauke numfashi. Idanuwansa sun ciko da wata daskararriyar kwalla. Kasa ɗagowa ya yi saboda zafin da zuciyarsa ke masa. Hakan ya sa ita ma ta mai da hankalinta kacokan ga Salim ɗin saboda sauyin da ta gani a tare da shi lokaci guda. Limshe idanuwanta ta yi sannan ta buɗe sa a kansa, ta mai da nutsuwarta ga abin da ta yi niyyar yi tun farko, wato bawa Abu Hatim ɗin mouth respiration. Jikinsa mace ya ɗago da kansa da ya yi mugun yi masa nauyi daga saman stiyarin motar yana sauke numfashi akai-akai. Yawa motar key suka ci gaba da tafiya ba tare da ya iya farta ko da kalma guda ba. Sai wajen ƙarfe 3 na dare sannan suka iso cikin Kaduna, kai tsaye asibitin da take aiki ya nufa. Ya nemi guri ya yi parking ba tare da ya mata magana ba, sosai ta fahimci sauyin da ke tare da shi sakamakon shirin da ta jiya mata.
Ta fi kowa sanin halinsa saboda shaƙuwar da ke tsakaninsu, sai dai har yanzu ta kasa gano ainihin makasudin canjawar tasa a lokaci guda. Buɗe motar ta yi ta fito tare da zagayawa saitin da Salim ɗin yake, ta ce, "Har yanzu bana ce ga dalilin sauyawar da Salim Mahmud Bakori ya yi ba. Duk duniyar nan idan aka cire iyayenmu ba ka da aminiyar da ta wuce ni, haka ni ma ba ni da wanda ya fi ka. Wannan sauyawar taka ta lokaci guda ta sa na ji zargin kaina. Haka kuma zan iya jurar komai a rayuwata, amma ban da wannan bakon sauyin da idanuwa na suka gane min a tare da kai, Salim." Nur ta yi maganar a matuƙar raunane tana kallon gefen kyakkyawar fuskarsa wadda kwantaccen sajensa ya ƙara masa haiba ta musamman. Numfashi kawai yake saukewa saboda tsabar yadda zuciyarsa ke wani irin bugawa. Ya kasa yi mata magana, hakan ya sa ta buɗe murfin motar tare da kamo hannayensa cikin nata, tana ɗan matsawa kaɗan kaɗan alamar rarrashi. Tun kafin ta yi magana ya yi saurin saukowa ya yi hugging ɗinta. Lokaci guda kuma ya sakar mata kuka kamar wani ƙaramin yaro. Shiru ta yi tana sauraron yadda hawayensa ke sauka a saman doron wuyanta. Sosai jikinta ya yi wani irin sanyi wanda ta rasa dalilin faruwar hakan. Baka jin sautin komai sai na bugun zuciyarsa gami da shashshekar kukansa. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa, labbansa na wani irin rawa, ya ce, "Nur, me yasa sai a gabana zaki yi hakan? Shin kin san yadda nake ji a game da ke kuwa? Ko da wasa kin taɓa saurarar zuciyar wannan Salim ɗin? Da kuma dalilin da yasa kullum zuciyarsa ke bugawa sama da sau 170 a rana?" Ya yi mata tambayar yana ƙara ƙanƙame ta a jikinsa kamar wanda ake ƙoƙarin ƙwace masa ita. Girgiza masa kai ta yi cikin irin yanayi na wanda ke son tabbatar da abin da yake son tabbatarwa. Wani marayan kuka ya sake sakar mata a wuyanta. Hucin da ke fitowa daga bakinsa yana sauka a saman fatar wuyanta. Hakan ne ya haifar mata da wani irin bakon yanayi wanda ya tasiri sosai a gangar jikinta, har ya haifar mata da tasowar tsigar jikinta. A zahiri so take ta janye jikinta daga nasa, amma sam ya ki bata damar hakan. Ya ce, "Nur, ni kaina ban san ainihin tartibin yadda nake ji a kanki ba. Amma tabbas zuciyata tana a zalzala akan dukkan wani motsi naki. Har yanzu ban gama sanin ma'anar abin da ke bin jijiyoyin jikina a kanki ba, amma ina so ki sani kowace daƙiƙa ta rayuwata yana ta'allaka ne da son ƙara samun kusanci da ke, Nur." Gabanta ne wata irin bugawa a lokacin da ta ji bugun zuciyarsa yana ƙaruwa fiye da na farko. Tabbas ta san wani mummunan abu zai iya faruwa da shi a wannan lokacin muddin bata lallashe shi ba. Ba ta so ta rasa shi ko kaɗan. Hakan kuma ba ta so ciwonsa ya tashi a sanadinta. Salim yana da kima idanuwanta wacce ta zarta zaton dukkan wani mai zato. Bayan haka kuma sanda take masa na daban ne ta yadda harshenta ba shi da isassun kalmomin da za ta faɗe su. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta wanda ya yi mata nauyi cikin sigar rarrashi ta ce, "I'm sorry for my mistake, Salim. Ba ina nufin na ɓata maka ba ne, don Allah ka yi haƙuri, kaji? Kawai dai ina yin aiki na ne, bayan haka ba na tsammanin na yi wani abu wanda zai cutar da feelings ɗinka a kaina. Bayan wannan babu wani abu ko kaɗan, kaji?" Nur ta yi maganar tana ƙara hugging ɗinsa. Duk da cewar bai furta mata kalmar so da bakinsa a wannan lokacin ba, amma ƙwayar idanuwansa ta gama zayyana mata dukkanin abin da ke makala ƙarƙashin zuciyarsa. Ko kaɗan Salim ba shi da makusar da za ta ƙi shi, saboda ita komai nasa mai kyau ne, bugu da ƙari kuma yanda yake mu'amalantar ta a duk lokacin da suka haɗu a gida ko kuma ya kawo mata ziyara ofishinta. Wannan dalilin yasa ta ji a ranta cewar tana matuƙar martaba feelings ɗinsa a kanta. Ba tun yau ba ta fahimci abin da ke ransa game da ita, amma ta daɗe da sanin cewar soyayyar da yake mata ta daban ce, kamar yadda tafiyar lokaci kan tafi da shuɗewar wasu al'amura. Sai dai saɓanin tasa soyayyar da take a keɓance a cikin zuciyarsa, kuma a killace guri guda, wanda ta san babu abin da ya isa ya shafe ta a rayuwarsa, ita kaɗai ce duniyarsa. Haka kuma baya jin cewa zai iya karɓar rashin Nur a rayuwarsa, ko da kuwa na cikakkiyar sa'a guda ne. Sassauta riƙon da ya yi mata ya yi cikin cool voice ɗinsa wanda ta sauya sauti ya ce, "Ke kaɗai ce duniya ta, shi yasa nake jin cewar wajibi ne a gare ni na yi godiya ga Allah sakamakon samun ki da na yi. Wasu lokutan ina ji a jikina cewar ke kaɗai ce cikamakin rayuwata, ko da kuwa ce ke kaɗai nake da ita a cikin wannan rayuwar. Zan iya cewa sonki a cikin jini na yake, ta yadda hakan ya samu nasarar gauraye kowace irin kafa ta jini da tsokar da ke gudana a jikina. Wallahi Nur, ina matuƙar son ki fiye da adadin kalmomin da ke shimfiɗa a harshe na." Salim ya yi maganar yana ƙara fashe mata da wani irin kuka. A ɓangaren ta ita ma kukan take yi wanda ta rasa gane na farin ciki ne ko kuma akasin haka. Ita dai a duk lokacin da take tare da shi takan ji kanta a cikin nishaɗi da walwala fiye da koyaushe. Haka kuma takan ji zuciyarta na samun nutsuwa da shi fiye da zato da misali.
A yau kuma da ya fallasa mata sirrin zuciyarsa, sai ta rasa gane halin da zuciyar tata take ciki gaba ɗaya. Zare jikinta ta yi daga nasa tare da share hawayen da ke wanke mata fuska. Cikin muryarta da ya fara dishashewa saboda yawan kukan da ta yi, ta ce, "Ba zan iya misalta yadda zuciyata take ji game da Salim ba. Abin da na sani kawai shine ni ma ina matuƙar ƙaunarsa fiye da yadda ya gama zayyana min a yanzu. Bari na koma ga mara lafiya na saboda zubar jinin da yake yi, don kada mu rasa shi." Ta yi masa maganar, sannan ya buɗe mata murfin motar. Ita kuma ta zaro wayarta ta kira ɓangaren emergency. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso gurin. Cikin sauri suka ɗora shi kan gado aka shigar da shi zuwa cikin asibitin. Sai a lokacin ne tafin kafar Salim ɗin da ke fitar da jini suka fara yi masa zafi. Ya tsina fuska ta yi, fuskar ta ɗauke da damuwa, ta ce, "Nau'in jininsa yana da wahalar samu, kuma ga shiga yake da shiga 100 saboda bugun jininsa ya yi low sosai." Hannunta ya kama cikin nasa ya ce, "Kar ki damu da wannan, inda ina nan ba zai shiga haɗari ba. Nau'in jini na na musamman ne, don haka zan iya ba wa kowa jini na. Mu je a ɗiba don gudun ɓata lokaci." Bata san sanda ta washe fararen haƙoranta ba ta ce, "Thank you so much, Salim." Ta yi maganar tana jinsa zuwa cikin asibitin don a ɗebi jininsa. Kasancewar asibitin suna da isassun kayan aiki na nuna wa sa'a, hakan ya sa suka kammala komai cikin sauƙi. Sai bayan an makala masa jinin ne Nur ta fara ƙoƙarin kwance bandejin da ke ɗaure a jikin ciwon. Tana gama kwancewa gaban ta yi wani irin faɗuwa, sakin hannun ta yi da sauri ta ja da baya, zuciyarta na wani irin bugawa kamar za ta tsaga ƙirjinta ta fito. Jikinta ne ya fara rawa saboda tsabar girgiza da ta yi sakamakon yadda ta ga ciwon da ke hannunsa ya yi wani irin baƙi. Da alama infection ya samu nasarar kama hannun nasa. Hannu ta sa ta toshe bakinta saboda wani irin kuka da ya taso mata. Zame hannunta ta daga bakinta, siraran labbanta da ke wani irin rawa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zubewa ta yi akan gwiwoyinta ta fara rusa kuka kamar za ta shiɗe saboda tausayinta. Jin shiru na neman yawa ne ya sa Salim ya murɗa handle ɗin da ke jikin ƙofar ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Kasa ƙarasawa ya yi illa tsayawa da ya yi a gurin yana kallonta da diradiran idanuwansa da ke ɗauke da tarin tambayoyi waɗanda harshensa ya gaza furtawa saboda nauyin da ya yi masa. Da gudu ya nufe ta tare da faɗawa jikinta. Ta ƙara rushewa da kuka ta ce, "It's all my fault, Salim, wallahi duka laifina ne, ni ce na janyo faruwar komai, da a ce ban ɗauki kasada da rayuwata ba, da yanzu infection bai samu nasarar kama hannunsa ba." Kansa ya ɗora bisa baƙin gashin kanta da wahalar da ta sa ya yi wani irin fitu-fitu da shi kamar ba gashin da ya saba samun gyara da kulawa ba, ya ce, "Don Allah Nur, ki nutsu, babu abin da zai same shi, so please ki daina blaming kanki, kin ji? Komai yana da mafarinsa, haka al'amarin Allah yake. Babu abin da ke faruwa a rayuwar ɗan adam wanda ba shi da dalilin wanzuwarsa." Kwantar mata da hankali ya dinga yi cikin sigar da ya san za ta sa zuciyarta ta yi sanyi. Bayan ta dawo cikin nutsuwarta ne ya zaro ta daga jikinsa. Cikin cool voice ɗinsa ya dube ta ya ce, "Yanzu me yake damunsa da yake ƙoƙarin ɗaga miki hankali haka? Shin abin ya yi muni da yawa ne sosai ko kuma yaya?" Ƙwallar da ke makale a tsakiyar ƙwayar idanuwanta ce ta samu nasarar zubowa ta wutsiyar idanuwanta ta ce, "Salim, infection ne ya shiga hannunsa sakamakon dattin da ya samu nasarar shiga ciki. Yanzu haka abu ne mawuyaci ka ga ba sai an yanke hannun nasa ba." Kasa ƙarasa maganar ta yi saboda kukan da ya ƙwace mata. Jikin Salim ne ya yi wani irin sanyi saboda tsabar tausayin Abu Hatim. Tsaye da kukan ta yi lokaci guda kuma ta kalli fararen kayan da ke jikinta mai ɗauke da hatimin ma'aikatar da suka baro. Jan hannunsa ta yi da wani mugun sauri suka fice daga asibitin tare da sanya hannunta a saitin ƙirjinta ta rufe hatimin don gudun kar wani ya gani. Suna fita ta karɓi mukullin motar daga hannunsa. Ita ce da kanta ta yi driving har zuwa gidansu da ke Malali, Gambia Road. A bakin gate ta tsaya tare da yin horn. Basu wani ɓata lokaci ba aka buɗe musu gate ɗin saboda sanin wani lokacin tana aikin dare suka shiga zuwa harabar gidan ta ajiye motar. Sauka ta yi tare da godiya ta shige ciki, kai tsaye ɓangaren ta ta nufa. Tana tura ƙofar suka ido huɗu da mom ɗinta wadda ke zaune a falo ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta kafe ƙofar shigowa falon da ranannin idanuwanta waɗanda suka yi bankwana da bacci balle ta samu kwanciyar hankali. Miƙewa mom ta yi tare da takowa zuwa gabanta tana binta da wani irin kallo tun daga sama har ƙasa wanda ya sa hanjin cikin ta kaɗawa. Kafin ta hankara tuni mom ta ɗaga hannu ta wanke ta da wasu lafiyayyun maruka. Tun kafin ta ida dawowa daidai ta ƙara sauke mata wani marin wanda ya fi na farko azaba. Sannan ta nuna ta da yatsa cikin fushi da ɓacin rai ta ce, "Daga gidan uban wa kike a wannan lokacin?
Da ke nake magana, ko baki ji ni bane? Kuka ta fashe da shi sakamakon barin makauniyar da Mom ta yi mata, wanda yasa ta ga wasu jajayen taurari suna mata shawagi a tsakiyar kanta. Ba za ki bani amsa ba sai kin ji abin da zan miki illa a nan gurin ko me? Mom ta sake daka mata wata sabuwar tsawar da ta zarta ta farko. Kafin ki illata ta, ni ne zan ɗauki mataki akan Aisha. Daɗin Nur da ya shigo falon ya faɗi hakan yayin da ya janyo Nur ɗin jikinsa yana bin Mom ɗin da wani irin kallo wanda ya fi kama da na zallar ɓacin rai. Haɗe hannunta Mom ta yi bisa ƙirjinta, a hankali ta fara takowa daga inda take a tsaye zuwa gaban Dad ɗin. Sannan ta ce, "A da na yi zaton cewa wani abin na yi wa Ubangiji shi yasa ya haɗa ni da kai a matsayin mijin da zan zauna da shi don kawai laifin da na yi masa ya zame min kafara. Amma kuma daga baya sai na fahimci cewar aurenka ba shi da maraba da auren ƙaddara." Mom ta faɗa hakan tana kallon tsakiyar idanun Dad cike da fushin da ya ci ƙaniyar na farko. Ba ƙaramar kaɗuwa Dad ya yi ba da kalaman Mom ɗin, don haka ma bai yi gigin sake furta wata kalma ba, saboda ya lura muddin ya tanka mata to fa allura ce za ta tono garma, shi yasa ya tsuke bakinsa ya yi shiru yana binta da ido. Juyawa Mom ta yi za ta fice ta bar falon, har ta kai jikin ƙofa sai kuma ta dawo da baya tana bin sa da wani fusataccen kallo wanda ya sa ya ji ya muzanta. Kallonta ta mayar kan Nur wadda ke faman kuka, sannan ta saki wani ƙasaitaccen murmushi wanda ke bayyana zafin zuciyar da take yi, ta ce, "Ke kuma ki jira lokaci, tabbas wata rana sai kin yi da na sanin fitowa daga tsatson wannan mutumin da kike yi wa kallo a matsayin mutum mafi soyuwa a zuci." "Aisha," Dad ya katse ta ta hanyar kiran sunanta cikin wata irin mahaukaciyar tsawa wadda sa falon ya amsa. Murmushi kawai Mom ta sakar masa, sannan ta juya ta bar falon cikin wani irin sauri wanda ke ɗauke da zallar ɓacin ran da ke cikin zuciyarta. A wannan lokacin abubuwa da dama ne suka cika zuciyar Nur, musamman da ta ji kalaman kaushin da Mom ke jifan Dad da su a gabanta ba tare da shakka ba. Tunda take a rayuwarta bai taba jin Mom ɗin ta yi musayar yawu da Daddy ba. Duk irin ɓacin ran da zai yi kuwa, amma me yasa ta yi da shi a yau? Wani ɓangare na zuciyarta ya gaya mata hakan. Ɗagowa ta yi da kumburarrun fuskarta wanda ke ɗauke da shatin yatsun Mom za ta yi magana, ya saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Yanzu dai daughter, ki bari mu samu lokacin da ya dace tukunna, zan sanar da ke komai." Bai jira cewar ta ba ya juya ya bar falon jikin sa mugun sanyayi. Ko da ya bar ɓangaren Nur, kai tsaye falon Mom ya nufa, kansa tsaye, zuciyarsa na rawa tamkar ba tasa ba. Cikin sauran ƙarfin da ya rage masa ya ɗaga hannu ya ɗora a saman handle ɗin ƙofar, ya shiga falon da sallama ɗauke a saman harshen sa. Tari ya yi saboda ganin bata falon, dama can bai yi tsammanin ganin ta a nan ɗin ba, don haka ya haura samanta don ya san tana can. Tun kafin ya kai ga shiga ɗakin yake jin sautin shashshekar kukanta, jikinsa mugun salibe ya tura ƙofar. Tsayawa Dad yayi yana jin zuciyarsa na masa wani irin zafi, wanda hakan ke faruwa a sanadin kukan da take yi. Gabaki ɗaya jikinsa ya ƙara mutuwa saboda yadda ya ga tana kuka sosai kamar za ta shiɗe. Tsoronsa ɗaya shine kar ya rasa Aisha kamar yadda ya rasa ta a baya. Sai da ya sha wahala sosai saboda yadda yake masifar santa kafin daga baya ya zo ya same ta ta zama mallakinsa. Ya san ya aikata abubuwa da dama a shekarun da suka shuɗe saboda neman abin da yake so. Haka a yanzu zai iya aikata komai wajen yaƙar matsalar da ke tsakaninsa da Hajiya Aisha akan ɗiyarsu guda ɗaya tilo a duniya, wato Nur. Gabansa ne ya faɗi a lokacin da ya tuna cewar Ɗanladi mai gadi ya sanar da shi cewar Alhaji Abubakar fa ya zo gidan bayan fitarsa. Wata irin bugawa ƙirjinsa ya yi a lokacin da ya tuna da hakan. Tsoronsa ɗaya shine Allah ya sa Alhaji Abubakar bai gaya wa Aisha sirrin da ya daɗe yana ɓoyewa ba. Sanin kansa ne muddin Aisha ta san wannan maganar to sai ta tsane shi tsana mafi muni a rayuwarta fiye da wani mahaluki. Wata irin zufa ce ta fara karyo masa ta kowane ɓangare da ke sassan jikinsa. Cikin sarewa da rashin ƙarfin gwiwa ya fara ɗaga sawun ƙafarsa da suka yi masa wani irin nauyi wanda ya zarta misali. Ya nufi inda tamfatsetsen gadon Mom ɗin yake, zuciyarsa na bugawa da wani irin sauri saboda tsananin tsoron da yake ciki. Tun kafin ya ƙarasa gare ta, ƙamshin turarensa ya kai wa ƙofofin hancinta ziyara. Cikin wani irin sauri da bata san tana da shi ba, ta miƙe tana kallon su da ranannin idanuwanta. Cikin ɗaga murya ta ce, "Kar ka matso kusa da ni, Alƙasim." Wani baƙin duhu ne ya gifta ta saman idanuwanta, lokaci guda kuma ta faɗi a ƙasa. Idanuwanta na wani irin kakkafewa, haƙoranta ne suka fara haɗuwa da juna cikin wani irin yanayi mai tsoratarwa. Datsewar da haƙoranta ke yi ne ya sa duk ta farfasa bakinta, banda jini babu abin da yake fita. Bai ƙarasa gare ta ba ya fita da gudu kamar mahaukaci sabon kamu, ya nufi ɓangaren Nur yana ƙwala mata kira cikin fitar hayyaci. Gabaki ɗaya securities ɗin da ke duty na ranar kamar ba shahararren mai ƙirƙirar nan da Najeriya ke ji da shi ba. Nur da ke sama Jin ƙarajin mahaifinta ya sa ta fito da sauri, har tana haɗa step biyu ta fito waje da wani irin gudu. Karo suka yi da dad ɗin nata cikin yanayi na firgici ta ce, "Dad, lafiya kuwa? Me ke faruwa?" Jan hannunta yayi suka koma ɓangaren mom ɗin cikin hanzari. Kafin suka iso ta gama yi wa harshenta illa da kuma haƙwaranta. Jikinta ne ya ɗauki ɓari a lokacin da idanuwanta suka yi arba da halin da mahaifiyarta ke ciki. Da gudu Nur ta nufi ban ɗakin da ke ɗakin, ta ɗauko brush zuwa inda mom ɗin ke kwance. Ɗago ta dad yayi tare da ɗora ta kan cinyarsa. Da ƙyar suka iya buɗe bakinta, sannan Nur ta yi hanzarin saka brush a tsakanin haƙoran nata da ke ƙoƙarin datsewa. Wayar mom ɗin ta nufa ta ɗauko cikin hanzari, ta fara ƙoƙarin kiran ɓangaren emergency na asibitin su. Cikin gajeren lokaci motar agaji ta zo, aka ɗauke ta zuwa asibiti. A wannan lokacin duk wata sauran nutsuwa da ta yi wa Alhaji Alƙasim Benazar duk ta kau, don haka ya haɗe kai da gwiwa cikin rashin sanin makamar abin yi. Hawaye na ziraro masa ta wutsiyar idanuwansa. Miƙewa ya da sauri cikin yanayi na zallar fusata ya bar ɗakin, ya fito farfajiyar gidan, kai tsaye parking space ya nufa. Masu tsaronsa suka buɗe masa ƙofar haɗaɗɗiyar motarsa wadda ta bawa miliyan 60 baya, ya shiga ya zauna, sannan direba ya ja suka fice daga gidan. Sauran na take musu baya cikin jerin gwano. Juyawa direban ya yi cikin son neman ƙarin bayani ya ce, "Sir, ina muka nufa?" Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Gidan Alhaji Abubakar Jardawa za mu je." Cike da girmamawa ya jefa hancin motarsa kan babban titin, sannan suka ɗauki hanyar Zaria. Kasancewar motar gida ce, cikin ƙanƙanin lokaci suka isa cikin birnin Zazzau, sannan suka ɗauki hanyar wani ƙauye da ke cikin Zariyan. A ƙofar wani ƙaramin gida suka tsaida motocinsu. Cikin isa da zallar hasala, Dad ya fito daga motar ba tare da ya jira wani ya buɗe masa ba. Tura ƙofar ya yi da ƙafarsa tare da kutsawa cikin gidan, yana kwaɗawa Alhaji Abubakar ɗin kira cikin fushi da ƙunar rai. A madaidaicin falon gidan ya same cikin nutsuwa ba tare da firgici ba yana shan bakin shayi. Turis dad ya yi yana bin sa da wani irin matsiyacin kallo, ya ce, "Dama duk inda mutum batul yake to baya taɓa canjawa." Ajiye kwaf ɗin da ke hannunsa Alhaji Abubakar Jardawa ya yi tare da ɗago fararen idanuwansa waɗanda ke sanye cikin wani haɗaɗɗen farin gilashin ƙara ƙarfin gani, sannan ya saki wani yalwataccen murmushi, ya miƙe tsaye ya dubi Dad ɗin ya ce, "Tabbas Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce mai hali baya taɓa fasa halinsa, komai girma da kuma furfurar da zai tara." A harzike Dad ya ce, "Au, haka ne ya baka damar bayyana wa Aisha sirrin da na daɗe ina ɓoyewa sama da shekaru 25?" Kallon tsab ya kuma yi masa, sannan ya yi murmushin da ya zame masa tamkar ɗabi'a. Lokaci guda kuma ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Ka fi kowa sanin hali na, Alƙasim. Da a ce zan sanar da Aisha illar da kai mata a rayuwa, na tabbatar a take za ta kawo ƙarshen numfashinka da hannayenta. Amma kuma ban yi hakan ba saboda na fi so Ubangiji ya hukunta ka da kansa sakamakon zunubanka." Murmushin yaƙe Daddy ya yi cikin wata baƙuwar siga ba tare da ya yi magana ba saboda ɓacin ran da ke cinsa. Gyara tsayuwarsa Alhaji Abubakar Jardawa ya yi tare da zare gilashin da ke idonsa ya ce, "Saurin me kake yi? Ai ina ganin gwara ka koma asibiti ka jira farkawar matarka Aisha ko don ka ji me za ta tuhume ka da shi cikin tarin illolin da ka yi mata. Kai kanka ka san laifukan naka suna da yawan da kai kanka baka san iyakacin su ba, Alƙasim." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade